Abu na biyu, ana so mu musulmai masu azumi, jin kanmu da tausayinmu ya shafi sashenmu da sashenmu. Watan Ramadan, ya 'yan uwa, iya tarbiyyantar da rayukanmu zuwa ga tausayi ga 'yan uwanmu. Yana sanya mu rayu muna damuwa da halin da 'yan uwanmu suke ciki, muna tanawa da yunwa da kishirwa da irin abin da azumi yake haifarwa. To za mu ji alamin yunwa da kishirwa, to sai mu dinga tuna talakawa masu neman abinci a kullum. Kai kana da abincin da Allah ya hore ma shekara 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 ko watanni, to akwai bawan Allah da kullum in ya tashi sai ya fita zai nemi abin da zai ci. Wata ran ma haka zai kwana bashi da komai. To shari'a ta ce ka wuni baka ci komai ba. Wannan yunwar, duk kuɗinka, duk mukaminka, sai ta tuna ma akwai wani fa wanda kullum haka yake, sai dai Allah ya bashi. Hakan sai ya zaburar da kai akan ka tausaya masa, ya zaburar da kai ka taimake shi. Ku tuna akwai miskinai, la yajiduna kuta yawmihim, abincin da za a ci safa rana ma ba su da shi, sai sun fita su nema a taskar Allah, in ya so ya ba su, in ya so ya jarabe su. Kai da Allah ya tara ma ya baka, ba wayo kafi su ba, ba wani abu kake da shi a gun Allah da ba su da shi ba. Suna cikin jarrabawa, kai ma kana cikin jarrabawa. Mu sani ya ƴan uwa masu albarka, mu dinga ƙoƙarin taimakon waɗannan mutane. Ramadan ya koya mana tausayi da yaɗa alkhairi da rahama da jin kai. Wannan rahama ce daga Allah wanda yake nufin dukkan al'ummar musulmai su sufanto da ita wajen jin kan juna da juna. Idan muna so mu samu rahamar Allah, to mu dinga jin kan junanmu. Duk wanda yake so Allah ya mai rahama, ya mai tausayi, ya mai gafara, to ya siffantu da jin kan ƴan uwansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa arrahimuna, masu tausayi, yarhamuhumur Rahman, Ubangiji mai rahama yana tausaya musu. Duk mai jin kai dan uwansa, Ubangiji zai ji kansa. Sai ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku tausayawa na ƙasa da ku, Allah subhanahu wataala sai tausaya muku.